A yanzu-yanzu wani sabon rahoto da hukumomi a birnin Washington DC na ƙasar Amurka suka fitar ya nuna cewa an samu rarrabuwar ra'ayi a tsakanin Yahudawan ƙasar Amurka sakamakon wata ƙuri'ar jin ra'ayi da aka kaɗa, inda Yahudawa kashi 39 a cikin 100 suka tabbatar da cewa ƙasar Isra'ila tana ci gaba da aiwatar da kisan kiyashi a yankin zirin Gaza. Rahoton sabuwar ƙidayar ra'ayi daga Polar Research ya bayyana zuzzurfar rabuwar ra'ayi da ake samu a cikin gidan ƙasar Amurka a dalilin goyon bayan yaƙin da ƙasar Isra'ila ke yi a yankunan Gaza. Cewar binciken, kashi 39 cikin 100 na Yahudawan da ke zaune a ƙasar Amurka sun tabbatar tare da amincewa ƙasar Isra'ila na aiwatar da kisan kiyashi, ma'ana genocide, a cikin yankunan zirin Gaza a kan Falasɗinawa. Babbar shaida wacce ta fi kowace girma wadda ta fito daga bakin Yahudawan kansu akan yaƙin da ƙasar Isra'ila ke aiwatarwa a cikin yankunan na zirin Gaza. Bangare ɗaya, binciken kuma ya nuna cewa ƙasar Amurka tana mara wa yaƙin baya kashi 100 cikin 100, abin da ya sa har ya zuwa wannan lokaci yaƙin yaƙi tsakaitawa, inda suka zargi ƙasar ta Amurka da ba da tallafin makamai zunzurutu na dala biliyan 300, ma'ana biliyan 3.3, wanda taimaka da tare da ayyukan soji a cikin yankunan na zirin Gaza, wanda taimakawa da ƙasar Isra'ila domin ci gaba da gudanar da ayyukanta a zirin na Gaza. Rahoton ya bayyana babban agajin makamai da ƙasar ta Amurka take ba wa ƙasar Isra'ila, wanda ya kai dala biliyan 3.3 a kowace shekara, na zama babban abin da yake taka rawa gurin sake ruguza Gaza a kowane lokaci, wanda zuwa yanzu laifin yaƙin da yake gudana a yankin zirin Gaza ba iya ƙasar Isra'ila kaɗai ake ɗorawa shi ba, har da hannun ƙasar Amurka dumu-dumu a cikinsa. Duk da haka, kashi 91 cikin 100 na Yahudawan da ke Amurka sun zargi ƙungiyar Hamas da laifin tsawaita ci gaba da yaƙin, yayin da kashi 94 a cikin 100 na Yahudawan da suke cikin ƙasar Amurka suka tabbatar da cewa Hamas a karan kanta ita ma ta aiwatar da laifuka na yaƙi. Sai dai an bayyana cewa kashi 68 na Yahudawan ƙasar ta Amurka sun zargi Firaminista Benjamin Netanyahu da hannu dumu-dumu a rashin ƙwarewa ta iya tafiyar da mulkin ƙasa, wanda ya jawo masa kasancewa shugaba na farko a cikin ƙasar Isra'ila wanda ya fi kowane shugaba shan suka da kuma nuna adawa da salon mulkinsa. Cewar an bayyana cewa Yahudawan da ke cikin ƙasar Amurka sun fi nuna goyon baya ga ƙasar Isra'ila, amma a wannan karan fa ra'ayin ya sha bamban. Kashi 46 a halin yanzu na Amurkawa na goyon bayan sojin ƙasar Isra'ila, yayin da aka bayyana cewa kashi 48 suna adawa da shirin matakan sojin. A cewar masu nazari, wannan al'amari ya fara ne lokacin da yaƙin ya zarce matakin kare kai, ya haifar da mummunar ta'azzarar yanayin jinƙai a cikin yankunan na zirin Gaza. A wani bincike da aka ya wallafa cewa a farko ƙasar Isra'ila ba ta da wani zaɓi, amma a halin yanzu al'amarin ya wuce na cewa tana kare kanta ne kaɗai, yayin da al'amarin yaƙin ya wuce dukkanin yadda ake tunanin ɓarnarsa ta wuce haka. Masana sun bayyana cewa kaso 40 na al'ummar ƙasar Amurka, ma'ana Yahudawan ƙasar Amurka, suna amfani da kalmar nan ta genocide akan yaƙin da ƙasar Isra'ila ke gabatarwa a yankunan Gaza, inda aka bayyana cewa kalmar ta samo asali ne sakamakon asalin gundarin kalmar ta Holocaust wanda ya faru a shekarun baya, wanda ake ayyana matuƙar ƙyamar kalmar tare da tausayawa al'ummar Gaza akan halin da suka tsinci kansu a ciki.